إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 301 yau 29 ga watan 11 watan Zulqa'da, bayan shekarar ta 47 bayan 401, yau 16 ga watan 5 watan Mai shekara 2026. Muna cikin babin da ke magana akan man ahaqqun nasu bil imama, wane ne yafi dacewa da ya zama limami, wanda mun karanta hadisai wanda suke guda uku wancan sati. To mun tsaya bayani da sharhi game da hadisi na ukun, shine na shida a lissafin malam a wannan babi, shine hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara da a gare shi, daga ma'aiki tsayar da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa la yahillu li rajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an ya umma qauman illa bi idhnihim. Baya halatta ga wani mutum wanda imani da Allah ya imani da ran tashin alkiyama ya limanci mutane illa bi idnihi, sai da izininsu. Wala yakhussu nafsahu bi da'watin dunahum, kuma kada ya keɓance kansa da addu'a banda su. Fa in fa'ala, in ya aikata haka, faqad khanahum, haqiqa ya ha'ince su. To malam sai ke bayani game da hadisin Abdullahi dan Umar, shine wanda Imam Tirmidhi ya hassana shi a juz'i na 4 shafi na 355. Saboda haka wannan hadisan za mu karkare a yau insha Allah. Babi na gaba kuma za mu ɗora bayan sallah, sai mu shiga matsala wacce take game da falalar ashiru Dhulhijja da kuma tambayoyi wanda suka shafi wannan matsala insha Allah. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ya ɗaura bayani yake cewa wa fi isnadihi, a cikin wannan hadisi da Imam Tirmidhi ya kyautata shi, ya ce akwai Abu Yaqdan, shine Uthman ibn Umair al-Bajali, da'ifun ne, ikhtalata wa kana yudallis, ya samu cakudewar hadisai gare shi, sannan yana yin tadlisi, wa yaghlu fi tashayyu, sannan yana wuce, wato yana wuce kima wajen shi'ancinsa. Abu Yaqdan al-Kufi, mutumin Kufa, al-A'ma, wanda yake makahu. Malam Shukan ce wa huwa da'ifun da'afahu Ahmad wa ghayruhu, Imam Ahmad ya raunana shi da waninsa. Wa tarakahu Ibn Mahdi, Ibn Mahdi ya bar shi yake amfani da hadisansa. Wa qad akhrajahu aidan Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa a mujallad na biyu shafi na 26 bi sanadin da'if. Amma hadisin Abi Huraira wannan makaranta shi a yanzu, malam ce akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi hadisi mai lamba 91 wanda ya riga ya gabata, daga riwayar Thawr an Yazid ibn Shuraih al-Hadrami. Shi wannan Yazid akan sa hadisin yake kewaya yake kawowa da kuma wanda yake na gabansa, wato malamin sa. Shi Yazid ibn Shuraih al-Hadrami maqbul ne. Idan aka ce maqbul, wato asluhu wato layyin, layyin ne shi. To da aka masa mutaba'a ya rawaito hadisi, sannan wani malami ya rawaito hadisi irin wanda ya rawaito, sai zan maqbul, sai a karɓa. Amma idan ya rawaito hadisi ba wanda ya rawaito irinsa, to ba za a karɓa hadisinsa ba, saboda yana da laushi, ba shi da ƙarfi. Shine al-Hadrami Yazid ibn Shuraih ya rawaito daga Abi Hayy al-Mu'adhdhin. Wannan Abu Hayy al-Mu'adhdhin al-Himsi, mutumin Hims, ladani ne mai kiran sallah, amma saduq, shi ya fi ɗalibansa, saduqun ne fi dinihi. To idan ka samu hadisinsa, shi hadisinsa ya zama hasan, bai zama sahihi ba. Sai dai malam ya ce wa kulluhum thiqatun an Abi Huraira, dukkan su thiqat ne a wajen Abi Huraira, duk da cewa akwai wannan al-Hadrami din, bai kamata a ce dukkanin su thiqat ba, sai dai a masa kyakkyawan zato, wala nuzaki ala Allah ahada. Sannan wa akhrajahu aidan Tirmidhi, Tirmidhi sake rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 357, ya ce hadisun hasan. Imam al-Albani ya da'afa shi hadisin, ya ce da'if illa al-jumla al-akhira minhu, wato sai jumla wacce take ta ƙarshe ta wannan hadisi shine kadai ta inganta, amma Imam al-Albani ya da'afa wannan hadisi. Shi kuma daga isnadin sa an Thauban, walakin lafdahu an Rasul sallam annahu qala la yahillu mri'in an yanzura fi jawfi baitin aw fi jawfi baiti imri'in hatta yasta'dina. Wato bai halatta ba limri'in garin mutum an yanzura fi jawfi baiti imri'in. Wancan sati akan wannan muka kwana. Bai halatta ba mutum ya leƙe zuwa cikin gidan wani, imma kana da bene, imma kana da taga. Taga ga tana wato kan gidajen jama'a, za ka iya leƙuwa ka ga me suke yi, to bai halatta ba. Imma ka toshe tagar, in ya kasance kuma wato zafi zai sa ku halaka, to a daina buɗe labulan kuma a daina leƙe. Sannan idan ya kasance a gida ne wanda yake mai danga ko mai azara, wanda ke ana iya gani tsakankanin kara ko tsakanin itatuwa, to mutum in ya zo kawai kansa gaba, kada ya dinga kallon gidan ta wannan gurin, saboda zai ga abin da bai halatta ya kalla ba. Wannan ladabi ne ake nuna mana. Ko da gayyata ta gidanka kai, bai kamata ta kalla kalla ba. Da kai, a wannan agogon kai ma ka so shi, a wannan kujerun kai ma kana da irin sa, ashe duk suna kallo, kuma bai halatta ba. Wannan kafet ɗin yaushe ka so, a nawa ka same ta, ni ma ina da irin ta. Ka kallon kwakwaf kenan. Sannan ka zo ka zauna, sai kuma ka ce, a uwar gidan ba ta nan ne, na ruwanka da uwar gidansu, ka bar musu kayansu. To ba ta gaishe ka ba, babu shari'a ta gaishe ka. In mai gida ya ga dama to ta gaishe ka, ta gaishe ka. In bai ga dama ta zaman ta a daki. Baka da yara ne, ban ji motsin su ba. Haka mutane suke, sai su rubuta littafi akan gidanka, kuma ya je ya bayar, ya zauna a majalisa ya bayar. Duk wannan bai halatta ba. Inda kanka ya shiga nan za ka kalla, kuma kanka ƙasa ƙasa. Da ka ji motsi ka yi ƙasa ƙasa, kada ma ka ƙoƙarin ka gane su waye a kicin. Ka ji motsi a kicin, kada ka ƙoƙarin ka gane matar ce ko ƴaƴan, ba ruwanka. Eh, ba ruwanka. To lallai bai halatta ba ga mutum ya yi duba, ya yi tsinkaye, ya yi hange zuwa ga gidan wani sai da izininsa. Me ake nufi sai da izininsa? Wani ya shigo, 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 malam kalli gidan nan, ya kalli kujerun nan, kalli kafet nan, ka samu albarka, kalli fentin da muka yi, kalli fitilun nan, kaga ya baka dama ka kalla. Eh, amma bai halatta ba ka ga album na hotuna ka buɗe sai ya baka izini. Bai halatta ba ka ga wata leda a ƙarƙashin matashi ka ɗaga sai ya baka izini. Ko ka tambaya, ko kana zo na kunna masa satellite ɗinsa, bai halatta ba. Ko ya kawo abinci ce yana zuwa, kan ya dawo ka buɗe ka fara aiki. Ko da ruwa bai halatta ka sha ruwa har sai ya baka ruwa. Sannan ce wala ya umma qauman, bai halatta mutum ya limanci wasu jama'a, fa ya khussa nafsahu bi da'watin dunahu, sai mutum ya keɓance kansa da addu'a shi kadai, ce Allahumma ghafirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni, duk ya kansa ni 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 ni, ya so kansa da yawa. Su suna cewa amin. To wani ya tambaya ce, to dan liman ya musu wannan sace amin? Wannan ce babu labi ku ce amin, inda Allah ya gani yasa. Ta yi bai iya addu'a ta jam'i ba ne, a masa kyawun zato, ta larabcin bai ishe shi ba. Tun ma da limamai da dama larabci bai ishe su ba, Allah shi da su. Yace fa in fa'ala faqad khanahu, duk mutumin da ya irin wannan ayyuka, ya shiga gidan wani, aka shigo da shi ya kalla abin da ba a ce kalla ba, ko ya leke, ko kuma irin wannan ya fara limanci sannan ya addu'a ba shi karan kansa banda su, faqad khanahum, ya ha'ince su. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, kika Allah ba ya sa wanda suke ha'inta jama'a. Yace wala yaqumu ila salati wa huwa haqqin, bai halatta mutum ya tashi da sallah a yanda yake cikin matsi, ka takura ko ciwon kunne, ka san za ka yi sallar nan hankalinka 80, 90, 70 baka cikin sallah, to kada ka yi, kada ka yi har sai hankalinka ya zo. Yasa Allah ya hana mu yin sallah lokacin da mutum in ya samu kan cikin sakaran, la taqrabu salata wa antum sukara. Ashayi ya ce hatta ta'lamu ma taqulun. Ashe in kasance kana yanayin da baka san me zaka faɗa ba, kar kai sallah. Kan mutum yana jin bacci, an yi azumi watan Ramadan, ya yi ɗuri, ya ɗura, ya ɗura, ya aje, ya aje, sannan ya sa mai rufewar gaba kiɗa kunun zaƙi, cike ya taso na numfashi da kyar. To yanzu ya zo masallaci ya ta gingidi, ya zo na ya baccinsa, ya zo na ya baccinsa a gida awa 5, 6, ya tashi ya sallah, ya raka a uku, ya raka a biyar, ya raka a bakwai, yadda zai iya. To wannan hikima ce wasu ba sa ganewa. Ga mutum ya gaji, Yana nishi da kyar, sai ya zo ya sallah. To wannan Allah shi zai ba da lada, saboda yana son Allah da manzansa, yana son ibada, sai ga sai ya zo yayi. Amma bai san sirrin ba, ba ta karɓuwa. Sai dai Allah kawai abin da Allah ya gana ma. Eh, Allah ne zai abin da gana. Amma kamalar sallah babu ita, inda hatta ta'lamu ma taqulun, sai ka san me kuke. Na ba ku labarin, na taɓa ba ku labarin malamin da yanzu babban limami ne, wanda aka yi irin wannan shi ma, ya sheka baccinsa a sujuda. Su kuma sun gan shi dan baki mai kuma su taba shi su zungure shi miƙe, suka bar shi har sai da aka yi alƙunuti. Kalba alƙunuti, alƙunutun harami na Makka daban yake. Ga lasu bikokin nan dalla dalla mana ka ji kamar a kunnanka, ga amin, ga kukan masu kuka, amma duk bai tashi ba. To yasa da ya tashi ya ce wallahi kun zalunce ni. Ya ce samahakumullah, ya ce zalamtumuni, wallahi kun zalunce ni, kun sun zalunce shi. Ina wannan marra aminkum munkaran ne ai. Ya zo tun daga garinsa ya samu falala harami, ta yi wannan rana ita ce kadai tasa, ku bar shi ya ƙara shi cikin bacci. Da wani sa'in ba mu da kirki, Allah shirye mu. Haka kuma daga cikin wato abin da zai takura mutum, yunwa cikin kana kullawa, in ka ci abinci. Ulcer ta kama ka, bari sai hankalinka ya dawo. Ka gaji likis, ka tafi unguwa, ka dawo ka kasa sanin yadda ma kake, bari sai hankalinka ya dawo. Sai dai ka hango mala'ika ne, mala'ika mutuwa yana kusa da kai, to sai ka kabbara ka mutu a cikin sallar, babu laifi. Kamar yadda mutum na kan gadon asibiti, ba ka ce sai ka warke ga baki ɗaya ba. Kana yana farfadowa, wane sallah, in zai a masa alwala, a masa alwala, in ba zai yi ba, wane ya yi taimama, in zai yi ba zai yi taimama, ya yi sallar, a ga masa ya sallah, ba sai ya warke ba. Allah ya sa mu dace. Mana ya ce wa qala, ya ce hadisun hasan, wannan hadisin hasan ne. Imam Tirmidhi a cikin Sunan mujallad na biyu shafi na 190. Thumma qala, sannan ya ce wa qad ruwiya hadha alhadith, arbata wannan hadisi ta hanyar Yazid ibn Abi Shuraih ko Ibn Shuraih an Abi Huraira. Ni magana akan Yazid ibn Shuraih inna wanda yake maqbul ne, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa kana hadith Yazid ibn Shuraih an Abi Hayy al-Mu'adhdhin an Thawban fi hadha ajwadu isnadan wa ashhar. To isnadin nan makaranta ya zo ta wata hanya ta hanyar Imam Tirmidhi da waninsa, shine daga Yazid ibn Shuraih an Abi Huraira. To amma dai isnadin daga Yazid ibn Shuraih an Abi Hayy al-Mu'adhdhin an Thawban, to yafi ƙarfi, yafi shahara, saboda shi akwai mutane a ciki, akwai mutanen da ake ganin tabbas ya rawaito daga wajensu. Sannan wa akhrajahu aidan Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad mujallal na 5 shafi na 260, hadisi ne mai rauni da isnadi mai rauni. Ana bi Umama, daga bi Umama, wa fihi, a cikin wannan isnadi da wannan hadisi wace wala ya umma qauman, kada mutum ya limanci wasu mutane, fa yakhussu nafsahu bi du'a'i dunahum, ya keɓance kansa da addu'a banda su, fa in fa'ala faqad khanahum. To ga wannan hadisin ya ƙarfafa hadisin da muke karanta yanzu. Faqad khanahum, ya ha'ince su, ya ci amana su. Irin tafiyar nan ce, ku je taro ko yawon sallah ko gaishe da mutane, a baku kyauta, sai a miƙa maka, ba ne sai aka baka sai kai, Allah ya sani sannan kai. To bai halatta ba idan 10,000 ne ka fito da 5,000, ka ha'ince su. Musamman ka yadda suke sai sa hannu aljihu, zuit zuit zuit, su ƙirga, sai su fito da wani abu sun bar rago a ciki. Bai halatta ba, ka ha'ince su. Yadda aka baka ɗin nan fito da shi, gashi nan 10 ne ko 5 ko 20, amma wallahi ina da buƙata, ina buƙatar son kuɗin nan gaskiya, ina da wata lalura, dan ɗauki biyar nan baku biyar ko raba. In suka yadda shikenan, shikenan. Wanda ba a so kuma shine ka ɗauki biyar ɗin ka aje biyar, sai ka gama an raba kun rabu, sai kun haɗu wuce, wallahi 10 aka ba mu, na baku biyar, na cinye biyar, ku yafe mun. Ka faɗa, amma kuma dole ba ne sai yafe maka. Mala ce wannan hadisi rawahu at-Tabarani, Imam at-Tabarani ne ya rawaito shi a cikin Mu'jamul Kabir, juz'i na 8, hadisi mai lamba 7507, a cikin Sunan Shamiyin shi ma hadisi mai lamba 1997, ya zo a Majma' az-Zawaid Imam al-Haythami, mujallad shafi na 79. Wa fihi as-Safar ibn Nusayr wa huwa da'if. Hafiz bin Hajar yake cewa da'ifun, shine al-Azdi al-Himsi, yana da rauni, duk da cewa Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat, to amma dai Wannan bawan Allah Safar ibn Nusayr da'if, ya da rauni. Haka wannan ruwa ita ma tana da matsala. Kada a manta, idan hadisi rauninsa ba shi da yawa, aka samu raunanan hadisai, alamar cewa hadisan yana da asali kenan. Rauni, hadisi mai rauni ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to za su haɗu kuma akan magana ɗaya za su inganta. Saboda hadisi ya zo min aujuhin muta'addida. Kuma sannan ya zo da lafazin wa man salla bi qaumin, duk mutumin da ya sallaci mutane, fa khassa nafsahu bi da'watin dunahum faqad khanahum, da wannan lafazi. Wa fi hadith Abi Umama, a cikin hadisin Abi Umama al-Bahili, ikhtilafun, akwai sabanin malamai a cikin ruwatin da kuma matanin. Zakarahu ad-Daraqutni, Daraqutni ya faɗa a cikin Ilal, mujallad 8, safi na 280 zuwa 82. Qawluhu, faɗin sa, man zara qauman fala ya ummahum, duk mutumin da ya ziyarci mutane kada ya limance su. Kamar da sallah ana ziyarar juna, abokai su kai ziyara zuwa ga abokai, to kada ana zuwa sallar asar ko azhar, magarba ko isha, zulum ka shige gaba ci ku tayar. Wani ma wanda baya so a masa kankan ba shi zai tayar kuma ya kabbara. To haka wannan ya shiga inda ba a so. Man zara qauman fala ya ummahum, duk wanda ya ziyarci jama'a kada ya limance su. La ya ummahum rajulun minhum, wa zai limance su? Mutanen da aka kawo ziyara, yan garin, yan gidan, su za su yi limanci. Mai gida shi zai sallah a gida, shi zai limanci. Mutanen unguwa da aka kawo ziyara su za su yi limanci. Yace fihi annal mazur ahaqqu bil imamati min az-za'ir. Yace wannan, inji Imam Shaukani, yake wannan hadisin ya nuna mace al-mazur ala wazni fa'ul ko mazur, wato fa'ul din da ya kasance maf'ul, maf'ulun bih, wato shine wanda aka yi ziyara wajensa, to shine ahaqqu bil imama, shi bi dacewa da limanci, min az-za'ir, akan az-za'ir ismu fa'il wanda yake shine wanda ya kai ziyara. Wa in kana a'lamu aw aqra min al-mazur, ko da wanda ya zo shi bakon yafi ilimi, yafi iya karatu, to amma dai al'aula mai gidan ya limanci. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ke cewa a cikin Sunan, mujallal nabi, shafi na 190, wal amalu ala hadha, daga cikin fa'idar Sunan Tirmidhi, wannan abin da Imam Tirmidhi ke daga ciki irin wannan, wal amalu ala hadha inda ahli ilmi ko inda akthari ahli ilmi, wato akan wannan batu da aka ambata cewa idan babban malami ya zo gidanka ko makarancin Alqur'ani babba ya zo gidanka, wanda ya fi cancanta ya sallah kai, idan ka ga dama ka bashi, amma kai fi cancanta ka sallah ba shi ba, eh za ku ɗaya ban maka. Yace bisa wannan ra'ayi shine wanda manya-manyan malamai ko mafi yawan malamai suke kai daga cikin ashabun ma'aiki sallam, sahabban ma'aiki sallam, wa ghayr nunus tabi'awa so bayan su. Qalu, suka ce sahibul manzili, ma abocin gida ko mai gida, ahaqqu bil imamati min az-za'ir, shi fi cancanta da limanci akan wanda yake shine mai ziyara. Wa qala ba'du ahli al-ilm, wasu malamai suka ce idza adina lahu, idan shi mai gida ya ba da izini, fala ba'sa an yusalli bihim ko bihi, babu laifi ya sallah da su idan har ya ba da izini. Kuma wannan karramawa ce, mutum ya zo gidanka sai ka karrama shi, amma akramukallah, shi mana Alhaji wani shiga mana, abokina shiga, Allah misali, sai ya ce yana jin tsoro, ba ga ya ce yana jin tsoro, to kada ka sake bashi, tsoro yake ji, akwai hadari. Wanda ke jin sallah da mutane yana jin tsoro, akwai hadari. Allah ya yafe mana. Wa qala Ishaq, Ishaq ya cewa la yusalli ahadun bi sahibil manzili wa in adhina la, yana gani ya ce la yusalli ahadun bi sahibil manzil, kada wani ya sallah ko ya limanci mai gida, ga mai gida yana nan, wa in adina lahu, ko da mai gidan ya bashi izini. Qala ya ce wa kadhalika fil masjid, ha kuma a cikin masallaci, idza zarahum, idan ya kai musu ziyara, ya qulu li yusalli bihim rajulun minhum. Haka shi Ishaq yake faɗa, dan ya zo masallaci ya tarar da su, ya ce a lallai ɗaya daga cikin ku ya limanci, ɗaya daga cikin ku ya sallah. Wannan batu zaka same shi a cikin Al-Mughni ibn Qudama, mujallad na 3, shafi na 42. Wa qad haka al-musannif, shi mai wannan littafi shine Majid Taymiyya, ya ba da wato hikaya an akthar ahli ilmi, daga mafiya yawan malamai, annahu la ba'sa bi imamati za'iri bi idni rabbil makani. La ba'sa, babu laifi ga limancin bako amma da izinin mai gida.
Wa sadalla bima zakarahu, ya kafa hujja da hadisin da muka karanta. Malam Shaukani ya ce wa qad arafta, hakika bayani ya zo maka kuma ka san mimma salafa daga abin da ya gabata, an Abu Dawud, cewa Abu Dawud a cikin sunan hadisi mai lamba 582 zada fi hadisi Abi Mas'ud, ya kawo ƙari a cikin hadisin Abi Mas'ud, wala ya ummar rajula aw la ya ummar rajulu fi baiti, wala ya ummar rajulu fi baiti, cewa mutum kada a limance shi a gidansa. Fa yasluhu hina idhin, kaga wannan ya dace a bisa wannan yanayi, qawluhu, faɗin sa, fi akhir hadithi, a ƙarshen hadisin sa, illa bi idni, wato mutum kada a limance shi a gidansa sai da izininsa. Litaqyidi jami'il jumali al-madhkurati fi, saboda illa bi idnihi zai tattaro, zai wato zai sa da baibaye ga dukkan jumlolin wannan hadisi, allati min jumlatiha, wanda daga cikin su faɗin sa wala ya ummar rajulu fi baiti. To tunda faɗin sa la ya ummar rajul illa fi baiti illa bi idni aw tarwaya ya haɗe shauran, wannan babu aula shi ma ya shiga, kada wani ya limance ka a gidanka sai da izininka. Ala ma dhahaba ilaihi jama'atun min a'immatul usul, a bisa yadda malamai na usul suka tafi a bisa wannan istithna'i din. Wasu na ganin istithna'in yana koma ne zuwa ga alladhi sabaqa, ga baki ɗayan su, jami'al jumal, dukkan jumlolin. Wasu na ganin akan na farko kawai, amma al-zahir yana koma kan duk abin da ya gabata ne. Wa qala bihi Shafi'i, da wannan Imamu Shafi'i shi ma yake faɗa, wa Ahmad da Ahmad qala suke cewa ma lam yaqum dalilun ala ikhtisasi al-qaid bi ba'd al-jumal. Idan aka kawo jumloli, kada ka ci abinci a gidan wane sai da, ba ce sai da insa, kada ka ci abincin wane, kada ka yi leƙe a gidan wane, kada ka limance shi a gidan wane, sai ka ce sai da izinin sa. Gashi an kawo dokoki, kada ka yi kaza, kada ka yi kaza, kada ka yi kaza, aka ce sai da izinin sa. To sai da izinin sa, shin zai koma duk jumlolin da aka faɗa ko zai zaɓi ɗaya ne? Malam ya ce shine abin da Imam Ahmad ya faɗa da Imam Shafi'i, suka ce wannan istithna'in, taqyidin, kaidin da aka sa da baibayin zai koma gare su ne gabaki ɗaya, sai da an samu wani dalili da ya hana komawa wajen wannan. Yace malam yaqum dalilun ala ikhtisasi alqaid bi ba'd aljumal, sai idan kasance da baibayin kaidin ya keɓance wasu jumloli banda wasu, an samu dalili a bisa haka. In babu dalili, duk hukuncin zai damfara ne ga wannan. Mana ce wa ya'didu at-taqyid bil idhn, ya ce wannan taqyidi yana samun ƙarfi ta hanyar ba da izini. Izinin me? Umuma qawli fi hadith Ibn Umar, faɗin sa da ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, wa hum bihi radun. Fadin sa wa hum bihi radun, wato kar kai limanci jama'a sai mutanen nan sun yadda da kai ka zama limamin su, ka limance su. In ba su yadda da kai ba, kar ka je, samu na masallacin, kada ka wuce. Fitina ce, ba a san fitina addini, wara ya fitina duniya akan fitina addini. Allah ya kare mu. Wa qawlu, da faɗin sa, fi hadith Abi Huraira, a cikin hadisin Abi Huraira wanda ya riga ya gabata, illa bi idnihim, sai da izinin su. Kama qala al-musannifu, kamar yadda Majid Taymiyya yake faɗa a cikin Muntaka, asalin wannan littafi kenan. Asalin wannan littafi, hadisan da muke gani su ne Muntaqal Akhbar na Majid Taymiyya, kakan Sheikh Islam Ibn Taymiyya. Imam Shaukani da ya zo sai sharhi a kansa, sai zama Nail Autar. To asalin wannan matanin hadisan su ne Muntaqal Akhbar. Yace fa innahu yaqtadi jawazu imamati zairi inda ridal mazur, wato ya halatta shi wanda ya kawo ziyara ya limanci mai gida da iyalansa ko da wani sai gidan, amma idan mai gidan ya yarda, inda rida almazur, wanda aka yi wa ziyara in ya yarda shikenan. Qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi yake cewa wa yushtaratu an yakuna al-mazur ahlan lil imama. To idan ya kasance bai halatta ba babban malami in zo gidan mutum, babban makaranci ya zo gidan mutum, bai halatta ya sallah sai da izinin mai gida, shi kuma mai gidan ya ki ba da izini, ta bai wannan karatun ba. Yace to idan mai gidan ne zai sallah, ya kasance lallai yushtaratu an yakuna al-mazuru ahlan lil imama, lallai ya kasance shi wanda aka kawo ziyarar ahali ne na yin limanci, bi ma'ana ya yi karatu, ya yi karatun Alqur'ani, ya san bayanan sallah. Fa in lam yakun ahlan, idan ya kasance mai gidan bai zama wanda ya cancanta ya zama limami ba ne, ya ce kalmar a ce kan mace, mun samu hujja cewa lallai bai halatta mace ta limanci maza ba. Wannan ijma'i ne na al'ummar musulunci gaba ɗaya, saboda hadarin mace.
Ka san inda za a samu masallaci biyu ko masallatai uku ko biyar a unguwa, guda hudun maza ne suke limanci, guda ɗaya kuma na mace. Ka san duk wa'annan za su bar masallatan su zo na mata? To ka san ba a nufi Allah da gaskiya ba kenan. To haka akwai musifa, akwai hadari. Kamar da aka samu wata ƙungiya mai son ruguza, wato a ƙarƙashin Zionist suke. Zionist wata ƙungiya ce ta Yahudawa mai son kakkaɓe musulunci ga baki ɗaya. Su ne suka taimaka da plan ɗinsu, protocols ɗinsu da suka yi 1885, suka tsara suna suka ce lallai nan da shekara 50 a ba su ƙasarsu ta Palestine, su dominating kuma su ƙwace ta, kuma a tabbatar musu da daular ta Isra'il. To su ne suke ta propaganda, suke ta haɗa wannan. Sai a samu mace mai huɗu ba musulma, amma mace limamiya mace. Idan an zo sahu kuma yadda ake a coci. Akwai wata shaɗaniyar yar Ingila, asalinta 'yan Najeriya ce, ta ce kakarta ma musulma ce, amma Allah ya bata zalaka, ya bata lisan, turancinta ma ya fi daɗi akan turancin 'yan Ingila. Tana nan tana cikin parliament ɗinsu, shaɗaniya ne, Allah mana maganin sharrinta. Take cewa musulunci yana discrimination, yana bambanci tsakanin namiji da mace. Akan me za a yi sallah a sa maza a gaba, mata a baya? Wasu dimokuraɗiyya suke, ita ba magana take akan addini ba, amma dimokuraɗiyya ana magana akan right na kowa da kowa. To ita banda abinta, a sa maza a sa mata a gaba, in bom ya zo duk sai su mutu gaba ki ɗaya. Ba ta da hankali ai. Amma idan bom ya zo ya ɗauke mazan, matan sun tsira. Idan mahaukaci mai mota ya zo ya buge mazan, matan sun tsira, suna baya. Ai kare matan aka yi, an kare su daga masifa, daga fitina, a jin fitinar da za ta sa su ɓata wa mazajen sallah. Ba mutumin da zai sallah lafiya kalau da mace kusa da shi. Yasa akwai haɗari zuwa umra da aikin haji, ka zo za ka yi ɗawafi a ƙarshe lokacin da za a tada sallah, musamman wajen ɗawafi akwai haɗari sosai, wanda sai a cakuɗe. Ina Saudiya sun sa dokar, sun sa dokar, amma abin ya ƙewa. Sai ya kasance wato sun sa dokar, ya kasance shaura awa 1 a kira sallah ko minti 30 sai ana shigowa, an hana ɗawafi. Ko mai iyali bai shiga ba, mara iyali ya shiga, sai bayan sallah sai a shigo. Amma duk da haka sai an samu wanda suka kurɗa da suka shiga, sannan kuma aka zo aka tada sallah, kaga cunkoson mata a gaban maza. Wannan haɗari ne, haɗari ne. Mutum ya zo ɗawafi, ga mace kusa da shi, ga mace a gabansa, haɗari ne. Kana sa yi, ga mace a gabanka, ga mace a gefenka, haɗari ne. Ga wajen jifan shaiɗan, mace a kwiɓinka, ko ta bangaje ka, kai ka bangaje ta, akwai haɗari. Yasa mutumin da yasa aikin hajji yake da haɗari, wato mutumin da zai je ya dawo lafiya kalau, ya dawo kamar da mahaifinsa ta haife shi, kaɗan ne, kaɗan ne. Wani yana sauka ƙasarsa ya ruguza aikin hajji, wani yana sa ƙafarsa a Makka ya ruguza aikin hajji tun zuwansa. Kawai da ya je ne hoto, suka ce kamar ziyarar Trump zuwa China, shirme aka je aka yi. Kawai je an ci abinci ne, an ga gurare, an dawo, ba abin da aka faɗa mai amfani. To shi wannan na aikin hajji ma ya fi sharri. Mutum ya je ya ruguza aikin hajjinsa, ya kashe kuɗi, ya bar iyalansa, ya bar dangi, shi bai zo ya ci daga iyayensa wannan kuɗin ba, miliyan 8 da yan kai. Shi ba ɗinki ba, shi ba kayan daɗi ya ci ba, ya je ya kashe kuɗi, ya gari, ya saban Allah, ya ruguza aikin hajjinsa. Yasa irin wannan mutum ya kauce masa. Yake cewa lallai, ya ce kalmar ati fi surati kauni za'ir rajulan, nace kamar mace ya halatta kai mata ziyara, ya kumbu ya gwalgwal, to bai halatta zama limamiya ba. Ko ce take yakka ce, yar kannanka, yar yayyanka, yakka ce, ba aure tsakaninku, ko kai mata ziyara, ko ka je kai mata nasiha tsakanin ita da mijinta, ko in sallah ya mijin baya nan, bai halatta maka sallah ba ta limance ka, bai halatta ba. Yace wal ummiyu fi surati kauni za'iri qari'an, kama a samu ummi, ba ummi wanda yake ba shi da ba ya karatu, ba ya karantawa, ba ya yi, ko ba ya fahimta, jahili fituk, ka kai masa ziyara, bai halatta ba ce zai limance ka. Idan ya kasance kuma kai mai ziyarar qari'an, kai ne makaranci, wa nahwu da makaranta irin wannan matsalar za a samu. Yace fala haqqa lahu fil imama, shi wanda aka yi wa ziyara ba shi da haƙƙi ya limanci wanda yake ga shi ne ga iya karatu kuma ga ilimi, To bai halatta ba. Wannan shine ƙarshen wannan babi da yake magana man ahaqqu nas bil imama ko man ahaqqu bil imama. Insha Allah idan muka dawo daga hutu za mu ɗora akan babu imamatul a'ma wal abd wal maula, babin da yake magana akan yadda hukuncin sallar limami wanda yake makaho ne ko kuma bawa ko wanda yake ana mulkarsa. Za mu tsaya nan insha Allah.